In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. May Allah's peace and blessing be upon His last and final messenger, Muhammad, his companions, his household, and all those who follow his teachings until the end of time. Alhamdulillah, we have been one of those whom Allah has blessed with witnessing yet another Ramadan in our lifetimes. And Alhamdulillah, we are also in good state of health and also living amongst our family members. This is indeed a unique and rare blessings only given by Allah subhanahu wa ta'ala. Before we delve into our second lessons for this tafsir session, there's an announcement to the Muslim communities and non-Muslim communities also in Abuja. It's a special invitation to all women, Muslims and non-Muslims alike. Dear sisters, you are cordially invited to be a beautiful and enlightening sessions of the Quranic exegesis, specially dedicated for women. This is a welcome space where we will explore the timeless wisdom, guidance, and beauty of the Quran together. Whether you are Muslim seeking deeper understanding of your faith, or a non-Muslim curious about Islam and its teachings, all women are invited and are warmly welcome to listen to clear, thoughtful explanations of the entire Quran. All are hereby to feel free to ask any question about Islam, about the Holy Quran, about Muslim lives, about spirituality, or anything on your mind. You will enjoy absolute freedom of interaction, open, respectful dialogue between the Mufassir, the teacher, and every listener. No pressure, no judgment, just sincere seeking of knowledge in a safe, sisterly environment. Come one, come all. Bring your friends, your sisters, your mothers, your daughters, your colleagues. Everyone is invited. Your presence will enrich all of us. Come to the Maitama Central Mosque, situated at Nile Street, between the hours of 11 and 12 every day except on Fridays. And come in the afternoon and ask about it. Inshallah, you will be informed whatever you want to know about the tafsir. This is a short announcement for the Muslims and non-Muslim communities of women in Abuja and its environ. Yesterday, we started from where we stopped last year, and we were able to make some progress, even though this year's tafsir is different from the last year, because last year it was all English throughout. This year, it's a combination of the two, Hausa version and English version. So we're going to, inshallah, start with the English version and then the Hausa version. So you are covered. If you don't understand English, you are covered. You're going to, inshallah, listen the same thing which was explained or rendered in English language. We started with verse 75.
Where Allah was telling us about the behaviors of the Jews in Medina, telling us that the behaviors of the people in the Jews in Medina wasn't different from the behaviors of the Jews to their prophets. They are very naughty to their prophets, very disrespectful to the prophets. They disobeyed them, they contradict their teachings, and they ask them any question that comes to their mind without respect or refining the content of the question. The same thing happened in Medina when the Prophet ﷺ migrated from Mecca to Medina. He met in Medina different communities. There were the Ansar, who were the Muslims, who became Muslims because of the arrival of the Prophet ﷺ, who actually received the Muhajirun, those who came from Mecca. They received them and made them their brothers and sisters and shared with them their houses, their clothing, their wives. A Muslim Ansar, a resident of Medina, will divorce one of his wives. If he has only two wives, he will divorce one of them and she will actually finish her iddah, and then he will be married to somebody who came from Mecca, a Muhajir. If he has four wives, he will divorce three and shed the other three after they finish the iddah and get them married to their brothers from Mecca. So they were very helpful at the initial stage of Islam in Medina. So there were Muhajirun who migrated from Mecca, and the Ansar who received them, the residents of Medina, and there are also the Christians in Medina, and the Jews, they are called Ahl al-Kitab. There are also the Muslim, there are also the non-Muslims, pagans, Arabs, who were staying in Medina, who were neither Muslims, no Christians, no Jews. They are just members of the society, and they choose to remain in their religion. So it was a society that actually converged, each on different beliefs. So the Ansar, because they had been staying with the Ahl al-Kitab, the Jews and the Christians, they wanted them to become Muslims. So they were telling them what the Prophet taught in Medina, in the mosque. They were secretly inviting the Jews to become Muslims. But the leaders of the Jews were angry about it. And each time they teach them Islam or tell them about Islam, the leaders of the Jews will tell them, "Don't believe in these goyim. Don't believe in what these goyim are saying." And this actually didn't actually went fine, because Allah revealed, telling the Muslims that don't think, stop inviting them, and by thinking that they are going to be Muslims. They know Islam is right because it is right in their books that Islam, the Prophet Muhammad will come and they should believe in him, but they refuse to believe in him. So don't think they will just believe in Islam by simply inviting them. They will not. This has been their habits. Even their prophets were not actually happy with them. They suffered, their prophets, Prophet Moses and Prophet Aaron, they suffered in the hands of the Christians. 40 years they were lost. Now, then Allah told us that whatever you tell them about Islam, whatever you tell them about Islam, they will not accept. They will not believe. Therefore, it is difficult for you to convince them to accept Islam. This was our lessons of yesterday. Allah told us that أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Don't you think that they know, Allah knows what is in the hidden, in the minds of the Jews and the Christians, the Ahl al-Kitab, the people of the book? Allah knows what is in their chests. And then Allah and also understand the meaning of whatever they revealed.
They utter. Now we're going to continue, inshallah, on verse number 78. So open your Quran and go to chapter 2, Surah Al-Baqarah, verse number 78.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah was educating the Muslims Ummah who were in Medina at that time, telling them also the secrets of the people of the book, telling the Muslims that not all the ulamas of the people, not all the clerics of the Jews and the Christians were really educated about Christianity or about Judaism. They were those who they only inherited the books from their parents, but they don't even know how to recite or rehearse the book, let alone know the meaning and the context of the message. That's why Allah said in this verse 78, وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ, and among them are uneducated. They are not really ulamas. Just like today we have some sects which the leaders are not ulama. They are only there to lead their followership because they inherited this position from their parents. If you ask them to rehearse the Quran, they cannot rehearse the Quran. If you ask them to rehearse, to read and explain the hadith of the Prophet, they cannot do it. If you ask them to explain to you the books of fiqh, they cannot do that because they are not educated. They only wear turban and the big gown and the jabba and everything to look like ulama, but they are really not ulama in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala and those who are educated. So Allah told, وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ, among them there are uneducated who know the scripture through hearsay. They only learn the scripture on the streets. On the street. Hearsay. I heard him say, I heard this man speaking. They open the radio and listen. They open the WhatsApp and listen. They open the Facebook and listen. They open all the social medias, Instagram and all the fora. They listen to what the ulama are saying, and then they will now commit this into memory and come to the people and say that this is what Islam is, or this is what our sect is all about, and they continue to rule over them and just to take their wealth. لِيَأْكُلُوا أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ, just for them to eat the wealth of the people with no reason Islamically. وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. And whatever they say, whatever you hear from them, is just an afterthought. They only speculate. They only imagine. They only concoct. They only organize what they want to say to impress the followership. And unfortunately, the followership is also non-educated. They are not educated. So they won't know the capacity of their teachers. They won't know the capacity of their ulamas or their leaders in the sects. This is a legacy of the Jews that was given to some of the sects among the Muslims today. That's why Allah subhanahu wa ta'ala said, فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ. Woe unto those who write the scripture with their own hands. They scribble something and say, this book is 100, 200, 700 years old. And it is the collection of my father or my grandfather or my grand-grandfather. So this is very, very important. This is a knowledge that nobody knows except our lineage. This is not correct. This is not true. That's why Allah cursed them and say, فَوَيْلٌ, curse, woe unto them, that an allocated, allotted space in hellfire is hereby confirmed to them. Allah has booked them as inherents of hellfire, as inhabitants of hellfire. That's for wailun. Those who write the scripture, scripture is different from book. Allah didn't say here who write the books. No, He said who write the scripture. And Allah knows nobody can write a scripture among human beings. Not even the Prophet didn't, the Prophet didn't write the Holy Quran. He didn't invent the Holy Quran. But the Quran is not his thoughts. It was a revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. So scripture are books considered to be revealed by Allah. They are considered to be divine, to be without mistakes, because they are from Allah subhanahu wa ta'ala, who does not make mistakes. But books can be anything. There are books that are all packs of lies. There are fictions, fictitious books. There are books of literature, of geography, of mathematics, of science, of education, of anything. And the contents can be wrong. There could be mistakes, many mistakes, even scientific mistakes, and historical mistakes, and geographical mistakes. There can be mistakes in what people write because it is their thoughts, and human beings, by their creation, they are bound to make mistakes. Anything that has been made by a man can said to be making mistakes. That's why today, if you engage ChatGPT or Perplexity or Gemini or Grok or DeepSeek, they will tell you at the end, AI can make mistakes. AI can make mistakes. Mistake because it's man-made. So there is no absolute truth coming from man. That's why anything that has been written by a man and said it's from Allah subhanahu wa ta'ala is a pack of lie. Yaktubuna kitaba, they write books, scriptures with their own hands and say, this is from Allah. Why are they doing that? So that they can take your wealth, illegally take your life, extort you, squeeze you, and take your wealth. Today, there are many stories in the internet, there are many stories on social media fora where you see clerics from different regions being accused of taking, of squeezing, of extorting their followerships. Because it has been confirmed that most people who say they are ulamas, who say they are clerics, they are doing this because they want to take people's money for no reason other than just to be wealthy. They want to buy aeroplane from the collection of their synagogues or their churches. I doubt very much if there's any imam anywhere in the world who has an aeroplane, private jet. There's none. I want to doubt that throughout the world, There is no one single imam in any mosque, even in the Kaaba, who has latest Lamborghini. Lamborghini? Or Ferrari? Or what? Or bulletproof? You won't find. But all other religions, they take money from their followerships and they become haughty amongst them. They will be actually wearing shoes that are hundreds of thousands of dollars, wristwatches that are millions, suits and necktie that cost fortunes. After taking their money, they are over and above them in what they wear. And among their followerships, you see people who cannot even afford two square meal. They can't afford breakfast and lunch. People who hardly live, they only survive. This is the problem that we have across religions in this part, in this world, especially in fact, in this world, even advanced countries, you have religions that actually extort their followerships. I heard that there's a service in America, in one of the churches, that if you want to attend that church, you have to give contribution of not less than $1 million before you are admitted. If you don't pay that $1 million, nobody will admit you. And they will accept that 1 million naira from a Muslim, from a Jew, from any religion. They will accept. Because what they want is the money, not actually your belief. I heard of a woman from this country actually went to that church and paid $1 million just to appear there. She wasn't invited. She only paid because she has that million. I don't have the name of the woman. I will have told you. You know, actually, I read in the paper. On the internet, I can't remember the forum in that I read the paper. But this is what happened. You can do it if you like. They hold the services every year, and they gather billions of money all around the world. So a lot of people actually are religious leaders because they want to make money, not because they want to guide their followerships out of ignorance, out of disbelief, into believing in Allah subhanahu wa ta'ala or in the deity in which they believe. So they do that in exchange for a little price. Whatever you take, no matter how much you extort from your followership, is very small compared to the number of years, endless years, you will stay in hellfire for cheating your followership. After they trust you, you now cheat them and collect from them money to enjoy in this world without telling them the truth. Woe to them for what their hands have written. Allah has cursed their hands for writing jargons, for writing disbelief, for writing lies, and now claim that these lies are from Allah, are from God subhanahu wa ta'ala. And woe to them for what they earn, whatever they earn, how many billions or millions of dollars they accumulate, how many shares, how many Bitcoin, how many different cryptocurrencies they have actually invested, all will become fallacy and vanity in this world and become severe punishment eternally in the hereafter. So Allah is warning all of us that we should not be like the Jews. We should not be like the people of the book. Despite their knowledge of the book, despite their scams. Continue.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا
When they heard this verse, as revealed by Allah to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they agreed that what they are doing was not right. And they have agreed also to be inmates of hellfire. They have agreed that because they know their deeds are going to put them into hellfire. So they said, وقالوا, and they said, لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. The fire will not touch us except for a number of days. Except for a number of days. Okay, you say we're going to hellfire. Okay, no, we agreed. We are going to hellfire. But you know, the hellfire will only be there for a few days, for a few years, and then we will be free. Okay, you want to take us to EFCC? Okay, well, let us go to EFCC. It's going to be a number of days or months, and we will negotiate and we will bail out, and that's all. Hellfire is not EFCC. It's not like onto EFCC. It's not like onto DSS that we have in this country, or any prison, or any security organizations in the world. It's not. Hellfire is hellfire. It's an abode prepared by Allah subhanahu wa ta'ala solely to punish the hypocrites, to punish the disbelievers, and anybody who disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala. Call him anything. Once you die without believing in Allah, in the oneness of Allah, you are finished. So they said, قل, tell them, Allah said, tell them, أتخذتم عند الله عهدا? Was there any agreement between you and Allah that you will stay in hellfire for a few days, for a few months, for a few months, for a few hours, for a few years? Did Allah tell you this in the book, in your book, in the book that you have written and say it's from Allah? There is none. There is none. Say, have you received a promise from Allah? Because if Allah promises you something, you will never fault Allah in fulfilling His promises. Nobody will say, "Allah, you promised to do this for me and you refused." Nobody will say that. Because Allah does not break His promises. If Allah promises you something, you will definitely get it. Walan, Allah says, فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ. Allah does not break His promises. أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Are you not saying what you don't know about Allah? Are you not saying about Allah what you do not know? Because if you say Allah promises you something which you are not qualified to get, then you are saying something which Allah didn't say. You are saying something contrary to what Allah subhanahu wa ta'ala has said. So the conclusion is that Allah did not promise anybody who died a non-believer, who died a disbeliever, who died a kafir, who died a munafiq of salvations. No salvation for anybody who died without believing in Allah subhanahu wa ta'ala. And it's not only believing in Allah, also believing in the prophets of that time. If what happened happened in the time of Nuh alayhi salam, if you believe in Allah and didn't believe in Prophet Nuh, you are not a Muslim at that time. The same thing with Moses. If you believe in Moses, if you believe in Allah but didn't believe in Moses or Aaron, you are not a Muslim of that time.
If you believe in Allah and didn't believe in Jesus as a prophet of Allah, as a messenger of Allah, you're still not a Muslim. If you believe in Allah, or you think you believe in Allah, but didn't believe, but do not believe in the prophets of the time, who is and was Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you are not a Muslim. Not Muslim. That's why Ahmadiyya followership are not Muslims, because they do not believe in the finality of the prophethood of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You say they have Ahmad Ghulam, young Ahmad, who was their last prophet. That's why the Quranists, those who believe only in the Quran, unfortunately, we have plenty of them now. Unfortunately, they are having a heyday because they are talking to the minds of the ignorance. They are talking to the level of the understanding of the illiterate Muslims. They curse the book of Bukhari, they curse the book of Muslim, they curse the six canonical books of Islam, they curse everything, everybody, everyone, including Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They say, just if you want to be a Muslim, just believe in the Quran. I wonder how can anybody understand the Holy Quran? Not only understanding, I wonder if anybody can rehearse the Quran correctly without being taught. Nobody, Allah wasn't talking to everybody, wasn't revealing the Quran to everybody. The Quran was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam so that he will explain the Quran to the people in actions and in utterances, so for them to understand. If you have any question, you ask during his lifetime. All these things were documented, and they are made into books, and they are made into classifications. They are the authentic hadith, like the books of Bukhari and Muslims. They are also the books of hadith which contains doubtful sayings of the Prophet because it's amana. So even if you are doubting about what he said, document it. Allah will bring somebody who will make a research and see the connections between the hadith and the prophets, or see the disconnection between the prophet and the hadith. So these are the books. You say, "No, it's lies." In the Holy Quran, Allah says we pray, but didn't explain to us how to pray. The Prophet, Allah revealed that we said we do ruku and sujood. But how do we do ruku? How do we do sujood? In the Quran, the Quran didn't say pray five times a day. There's no verse that says pray five times a day, but to pray five times a day. The timings, they are not in the Quran. All this, you need a prophet whom the Quran was revealed unto him to explain to you, to explain to his followers at that time, who will now actually teach their students down to us. So if you believe only in the Quran, you are not a Muslim. This is the stark, stark, stark truth. This is the blatant truth. Any Quranist is not a Muslim. It's a disbeliever. I think we're going to stop here in English version, and then we'll now link up with those who follow us in the Hausa language. I don't want to call it vernacular. I call it Hausa language, so that inshallah they will also learn what we have just said. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai tsira da amincin Allah su tabbata ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da iyalansa da dukkan wanda suka yi imani da shi har duniya ta ƙare. Jiya muka fara tafsirin wato wannan shekara, kuma dama ce wadda Allah ya bamu ba saboda mun isa ba, a'a, saboda rahamarsa.
Domin da yawa daga cikin waɗanda muka sani sun mutu alhali an yi azumin bara da su, kamar yadda da yawa daga cikinmu za su mutu kafin azumin baɗi ya zo. To burinmu da fatanmu da addu'anmu da roƙon Allah mu ga subhanahu wataala shine Allah ya raya mu mu ga watan Ramadan na shekaru masu yawa don mu tsurfanci ayyuka na alkhairi, mu yi ayyuka na alkhairi waɗanda su zama a cikin akan mizanin mu gobe kiyama, kuma Allah cikin rahamarsa ya samu aljanna. In babu wanda zai aiki, aikin nan ya isa biyan abin da Allah ya shirya aljanna, babu shi. Lokacin da manzo Allah ya faɗa wannan magana, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, har kai ma? Ya ce, har ni ma, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. So da haka rahama, aljanna ba a shiga da aiki kawai, sai da rahama. Amma ana son kai aikin don Allah shi kuma ya maka rahamas ya samu aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka imani suka ayyuka nagari. To mi ayyuka nagari ɗin nan shine abin da Allah ya ce mana mu yi, kuma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta kowa ba. So muna godiya ga Allah da ya raya mu, ya ba mu lafiya a cikin wannan wata, kuma gashi bakunan mu akwai azumi, alhamdulillahi. A fatan mu da burin mu Allah ya raya mu har ƙarshen wannan azumin, kuma har shekaru masu yawa kamar da muka roƙi Allah, don mu ci gaba da bauta masa a bayan wannan ƙasa. To jiya mun ga abin da ya faru, kamar yadda ayoyin Ƙur'ani suka mana bayani cewar Madina akwai mutane iri huɗu. Akwai Ansar, waɗanda ke su ne Larabawa na Madina, su kuma ƙabila biyu ne, akwai Aus, akwai Khazraj. Su ne aka kira su Ansar. Wannan Ansar siffa ce ta aikin da suka yi wajen taimako da ɗauki da gudunmuwa da suka ba addinin Musulunci saboda hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kamar yadda Allah ya shirya. Sannan akwai Ahlul Kitab, wanda yake su akwai Yahudawa da Kirista a Madina. Sannan akwai Maguzawa, wanda ba ruwansu da addini, addinin gargajiya suke yi, ba shiga Kiristanci ba, ba shiga Yahudanci ba, balle Musulunci. Sannan akwai baƙi wanda ake kiransu Almuhajirun, wanda suka yi hijira, mutanen Makka suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su tsira da addininsu. Suka bar dukiyarsu, suka bar matansu, suka bar 'ya'yansu, suka bar abokanansu, suka bar garinsu don su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya koya musu addinin Musulunci, su bauta ma Allah da ya halicce su. Kai, manyan mutane ne ƙwarai da gaske waɗannan mutanen. To su kuma Ansar da suka ganin cewa waɗannan mutane sun zo, sai suka raba dukiyarsu. Akwai mai raba dukiyar shi kashi biyu, akwai mai raba dukiyarsa kashi uku, akwai mai raba dukiyarsa kashi huɗu. Ya ba kashi uku, ya ba Muhajirun don su ma su fara rayuwa daga wannan. Mutum ɗaya ne aka bashi dukiya, ya ce baya so. A'a, ba ka so? Kai mai arziki ne fa a Makka, ya zan baka dukiya ka jari ka fara kasuwanci a Madina ka ce baka so? Ce a'a, ne ku nuna min kasuwa kawai, ni Allah ya bani ilimin kasuwanci. Shine Abdurrahman bin Auf. Aka kai shi kasuwa ce da shi kenan, na gode, ya iya sana'arsa. Nan da nan kafin a ce kwabo, tun yana yaro, yana yaron mai dukiya, yana yaron mai shago, yana yaron mai kanti, yana yaron mai haja, shi ma ya fara samu, ya fara kasa tashi, ya sami kuɗi, ya fara sara, yana kasawa, har Allah ya mai da shi shine yafi kowanne sahabi kuɗi a Madina. Ya fi Abubakar kuɗi, domin Abubakar kuɗin su daga ƙarshe sun ƙare. Saboda mene? Saboda duk ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya ga addinin Musulunci. Saboda haka wannan 'yan uwantaka ita ta taimaka wajen gina addinin Musulunci. To mutanen Ansar, saboda sun daɗe da Yahudawa da Kirista a Madina, suna burin, suna begen su musulunta. Saboda haka suna gaya musu abin da Musulunci ya zo da shi. Wannan yana sa ɗaiɗaikunsu suna musulunta. Kuma malam ba su, saboda mene? Saboda ba so cewar a manzon ƙarshen duniya ba ya zama daga cikin Larabawa, sai daga cikin Yahudawa.
To ina son gaya muku, da manzon Allah ba Yahude ne, da ba za mu shiga musulunci ba. Domin a yanzu nan duniyan nan babu addinin da aka shiga sai ta haihuwa, hanyar haihuwa kawai, shine addinin Yahudanci. Ba wanda ya sai ce yau ni ina son zama ba Yahude ya zama ba Yahude, babu shi. Sai dai idan maman shi, mahaifiyarsa ta haife shi a cikin Yahudanci, shine ba Yahude. Wanda babansa ya auri Balarabiya ko ya auri America ba Amerikiya ko ya auri yar Chinese ko ya auri yar India ko ya auri yar Nigeria, duk 'ya'yansu ba Yahuda ba ne. Ba za su iya Yahudanci ba, ba za su iya samun kowane mulki ba a garin, sai dai wanda uwarsa ba Yahudiya ce. To da musuluncin nan a hannun Yahudawa yake, da ba musulmi a Najeriya gaba ɗaya. To amma Allah da ikonsa yana son ya taɓo mutane masu yawa a ɓangarorin duniya masu yawa, a zamuna masu yawa, sai ya bayyana musulunci na kowa da kowa. Ba a sayi musulunci a kasuwa, ba a ba da kuɗi idan za ka shiga musulunci, ba a yin bauta idan ka shiga musulunci. Yanzu nan kana wucewa ka je karatun nan, kana shigowa yanzu mu baka kalmar shahada. Yanzu nan kina wucewa kika ji musulunci kika zo, za mu baki kalmar shahada ba ko kobo. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Musulunci shikenan. Ba yini guda ba mutum zai yana faɗa, a'a, lokaci guda, rabin minti ma yayi yawa mutum ya ce haka, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shikenan musulunci ya shiga. Duk wani bayani kuma wannan bayani ne na malami, amma ba a ce masa yayi wani bayani ba bayan wannan kalmar shahada. An gane ko? To suna son an sa a Yahudawa shiga musulunci, sai suna gaya musu wani abu daga cikin musulunci. Kuna da abu kaza cikin addinin ku? Ce a muna da shi mana. To kuna da wannan ilimin a cikin addinin ku, don me ba za ku musulunta ba? A ashe wannan yana bakanta malaman su rai, yana bakanta malaman su rai. Sai suka ɗauki wata siffa, idan sun ga musulmi sai a mu musulmi ne, su yi munafinci a cikin addinin Yahudanci. Idan sun keɓe tsakaninsu sai su ce a don me kuke gaya musu abin da akwai a cikin littafin mu, ya zama cewa hujja ce a kanmu gobe kiyama? Mun san wannan abin kuma mun ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku ƙara gaya musu. Shine Allah ya shiga cikin maganar ya ce kada ku yi tsammanin cewa za su musulunta. A'a, ba za su bi ku ba. Saboda mene? Saboda hasar da ke cikin zukatansu na don menene annabin ƙarshen zamani bai zama cikin Yahudawa ba. Shi sanya babu zaman lafiya. Idan ba Yahuda ya samu dama kan musulmi, zai kashe jariri wanda aka haifa yanzu nan, ya kashe shi, ya taka shi da mota, ko sa igwaya ya fasa shi, ya kashe tsohuwa wadda ba ta iya komai ko tsoho wanda bai iya komai ya kashe shi, ya kashe mara lafiya a asibiti na cikin gadon asibiti, ya je asibiti ya kashe, ya ƙona. Duk haka na faruwa. Saboda mene? Saboda akwai wata gaba a cikin zuciyarsu da musulmi. Shi yasa yaƙin da aka da Palestine ya tona ma Yahudawa asirin rashin imani kowane iri na mutuntaka, ba ma na addini ba, na mutuntaka a cikin zukatansu. Ya nuna irin kasancewarsu matsiyata marasa imani a zukatansu. Allah ce mana kar ku tsammanin za su yi imani. A'a, ba su imani ba. Ko sun tambaye kuma suna yi ne kawai don su ja kafa kawai, ba wai zan su imani ba ne da Allah subhanahu wata'ala. Kun gane? To Allah ya ce mana, ya gaya mana game da halayen su cewa Allah ya san duk abin da ke zukatan kowa. Allah bai buƙatar ka gaya masa abin da ke zuciyarka, bai buƙata. Shi sa idan zaka roƙi Allah ka ce ya Allah, ina roƙonka kai min kaza, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza, Allah ina fatan kai min kaza, Allah ina roƙon kai min, ko kai mu wani, ko kai mu wanci, ko kai mu waɗansu mutane. Wannan roƙo kake, ba gaya masa kake ba, roƙo kake. Kuma ka roƙi Allah a ɓoye a asirce ya fi ka roƙi Allah a fili.
Ka yi nafila a ɓoye ba a ganka ba ya fi ka shiga masallaci ka yi. Shi sa gara ka yi nafila a gida farilla ko a masallaci. Wannan ba da a ciki, ba da a ciki. To sai Allah ya ce mana Allah ya san abin da ke cikin zakatan kowa da abin da suka furta da abin da ke cikin zakatan kowa, Allah ya sani. Saboda haka ya san abin da cewa ba su da ba su imani ba. To za mu tashi aya ta 78. Wa minhum.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ce mana minhum ummiyun, daga cikin waɗanda ake tsammanin malamai ne na Yahudawa, da yawa daga cikinsu akwai jahilai, jahilai, jahilai wanda ba san bihim ba. Kun san ilimin bihim? Lokacin da zan yi masters a University of Keffi University nan Nasarawa State, sai aka ce kowa ya rubuto topics uku uku wanda zai rubutu akai, thesis din shi akai. Sai na ce ina son yi rubutu akan Bitcoin, ina son yi rubutu akan bihim, ina son yi rubutu akan menene babban mutum yake sha'awar ƙaramin yaro ko ƙwaƙwarma yarinya, ana kiran wannan pedophilia. Me abin sha'awa nan? To sai suka ci to Bitcoin dai ba, suka ce min gaskiya su ba san Bitcoin ba. Malaman department da nake suka ce ba san, we don't know this Bitcoin, so don't even do it because you won't have survivor. Ba za ka samu wanda zai duba ka ba a wannan binciken naka da za ka yi, ba mu sani ba. Sannan ba mu san ilimin bihim ba. Me ilimin bihim? Me bihim? Har da yake da wani ilimi nashi. A ƙasar Hausa a da, idan aka ce wane bai san bihim ba, wato bai san komai ba, tabula rasa, tintirin jahili ne, baƙin jahili wanda bai san bihim ba. Bihim shine ilimi mafi ƙaranci a wurin Hausawa da suka musulunta ko Maguzawa kafin su musulunta, bai san bihim ba. To ina so in yi bincike akan wannan bihim ɗin. Wannan daga cikin ilimin bihim akwai tambayar mai kwanciya tsakar ɗaki. Na san kun san wannan ko? Mai kwanciya tsakar ɗaki ba? Idan mutum ya mutu a da kafin musulunci, har yanzu ma akwai masu wannan ilimin bihin ɗin, sai a kawo wannan gawar a saka tsakar ɗaki, kar wanda ya shiga, daga ita sai malama kawai. Akwai malamai mata masu wannan ilimin. A lokacin nan sai malaman nan ta gaya ma gawar nan, idan an shigo an tambaye ki mai kwanci tsakar ɗaki, wato gawa, aka ce menene ɗaya, ka ce Allah shine ɗaya. Me biyu, ka ce sama da ƙasa shine ɗaya, shine biyu. Me uku, ce murhun tsakar gida shine uku. Me huɗu, gabas da kudu da arewa su ne huɗu. Menene biyar? Yatsun hannun hannu ɗaya su ne biyar. Me shida? Me bakwai? Me aitai shaidan haka ya koya musu. To wannan su ne shine ilimin bihin. To na so in tattara waɗannan ilimomin daban-daban daban-daban daban, in yi tafiya, in je Sokoto, in je Kano, in je Katsina, in je ina ne, in shiga cikin mata na da da ɗin da ake cewa malamai, in sai ilimin da kuɗi. Zan kashe ko nawa ne don tattara wannan in rubuta, saboda ilimi ne wanda yake za a sani don ga abin da da Hausawa suke bauta ma wa Tsimburbura, suke bauta ma Dala, suke bauta ma Ɗan Marina, suke bauta duka. To wannan ilimin bihin ɗin shi ma malamin suka ce gaskiya ba mu san wannan ba. Na ce, suka ce to yanzu kai wanne ka fi so ka yi? Na ce gaskiya na fi so in yi bincike akan Bitcoin. A'a, mai Bitcoin? Na fara musu bayani, suka ce, suka fashe dariya, suka fashe da dariya. Me wannan haka? Wani irin kuɗi ne haka?
Ana ganin kuɗin? Aka ce ba a gani. Ana taɓa shi? Ba a taɓa shi. To bi zan na rumu da shi. To haka dai irin waɗannan ilimi suna faruwa, zamani na bayyana, ana faruwa. Za a wayi gari a duniya gaba ɗaya ba mai taɓa naira cash, ba sauran cash a duniya. Duk za a bai duk cash zai koma cikin intanet, zai koma cikin waya, kamar yadda ake yanzu ka ji alert, sai dai ka ji isar kuɗi ko fita kuɗi daga cikin wayarka. To wannan ilimi ne duka wato wanda Allah yake ba bayinsa a lokacin da ya ga dama. To ba ko fahimci abin da Qur'ani yake karantarwa ba, bai fahimta ba. Mun gane ko? Wanda dai shi dan Alqur'ani ne kawai, Alqur'ani zalla ko Kala Kato, to dan wuta ne shi, kafiri ne shi. Domin duk wanda bai imani da manzon Allah sallallahu ba, kafiri ne shi, kafiri. Domin Qur'anin ya yi umarce mu mu bauta ma mu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah wa ati'u rasula. Bayan shi ma ulil amri minkum, malaman ku idan sun gaya muku magana ta gaskiya ku bi. To wani ya zo ce a'a, manzon Allah bai da magana cikin addini, to wa ke da magana cikin addini? In bai gaskata manzon Allah bisa ga abin da ya faɗa ba ko ya aikata, ya za ya gaskata Qur'ani wannan daga Allah ne? Ya kika sani? Wa ya ga mai Qur'ani daga Allah ne? Ba wanda zai ga maka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zaka yadda cewa ya ce Qur'ani daga Allah ne ya saka masa, kuma ka yadda da ainihin gaskiyarsa da zaɓen da Allah ya yi masa akan sauran mutane gaba ɗaya ya bashi Qur'anin nan? Wannan magana ce wadda ba ta da dalili. Shi sanya duk malamai sun ittifaqi na Ahlus sunna, duk wanda ya ce shi ba zai imani da manzon Allah zamanin shi ba, kafiri ne shi. Kamar yadda Yahuda ba su imani da manzannin su ba suka zama kafirai. Kamar yadda bin nan masu Alqur'ani suke cewa ba su imani da su ma duk kafirai ne. Kar ka ji kunya ko nauyin ka ce ma dan Alqur'ani zalla kafiri ne, kar ka ji ni, domin kin kafirta kafiri kafirci ne shi ma. Yadda da kafirci kafirci ne, ba ruwanka da shi. Ba addinin mu daban, nasu daban, lakum dinukum waliya din. To Allah ce daga cikinsu akwai jahilai, la ya'lamuna alkitab, ba su iya karatu ba, ba su iya karatu rubutu ba. Wallahi yanzu akwai waɗanda zaka samo yanzu waɗansu shehunan waɗansu ɗari ko ka ce maka karanta maka Qur'ani ba zai iya ba, ya karanta maka Fatiha ba zai iya ba, balle ya fassara maka, balle da Bukhari ko Muslim ya fassara maka, ba zai iya ba. Ko ka ɗauko mishi risala ko abin nan Akhdari ka ce fassara yi mana bayani, ba zai iya ba, don bai sani ba. Kuma Allah in yi magana gaskiya ce. Illa amaniya kawai, zato ne kawai, abin sun ji ne, kunne ya girme kaka ne kawai iliminsu, ko kuma su yanki faɗi ne kawai karatunsu. Wa inhum illa yadhannun, yanki faɗi ne kawai, shaci faɗi, ba hujja. In ka ce ka mun a ƙaya Qur'ani ba zai iya kawo maka ba, ka mun hadisi abin da faɗa ba zai iya kawo maka ba, kawai saci faɗi ne kawai. To Allah sai ya ce musu mene? Wailun.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ce fawailul ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Bone azaba ta tabbata ga duk wanda ya rubuta littafi ya ce littafin daga Allah yake. Duk wanda ya ma Allah ƙarya ya ce littafin nan daga Allah, Allah ne masa wahayi, to kafiri ne shi. Duk kowaye ya faɗi wata magana ya ce Allah ne ya gaya masa, Allah ne ya masa wahayi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kafiri ne wannan mutumin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum na ƙarshe da Allah ya ma wahayi a duniya baki ɗaya. Shine khatimul anbiya wal mursalina.
Shine wato cikamakin annabawa da manzanni gaba ɗaya. Su ba wani sauran wahayi gaba ɗaya bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So Allah ce duk wanda ya ce ga wani littafi, alhali shi ya rubuta wannan, shi ya kitsa wannan littafin, shi ya rubuta, ya ce daga Allah yake, to Allah ya tsire mishi albarka. Na'am. Domin mafi yawa duk abin da za a ce daga Allah yake, alhali ba daga Allah yake ba, to ana yi ne don a ba mutane tsoro, a anshi dukiyarsu, a nuna musu a za mu baka certificate na aljanna. Ana sayar da certificate na aljanna cewa an baka aljanna. Wallahi ni ina da certificate guda uku da wani ya saya, ya saya ma kansa, ya saya baban shi, ya yankan ma maman shi fili aljanna. Nawa ya biya a lokacin nan? Fan ɗaiɗai, 1 1 pound, 2 2 naira a wancan lokacin. Wai an baka aljanna. Aka tara mishi kuɗi mai yawa, ya tafi ya kwashe kuɗin na ya bar Najeriya, ya bar Najeriya. Sai da aljanna ba wanda ke da ba wanda yake da wato, me aka ce mai confirmation da Hausa? Ba wanda ke da tabbas haƙiƙa lallai cewa shi ɗan aljanna ne, babu shi. Domin abin da za ka takama da shi, yawan sallarka, da yawan azuminka, da yawan hajinka, da yawan umararka, da yawan kyautarka, da yawan sadakarka, da yawan zakkarka, shine ko aikin alkhairi. To manzo Allah sai yake cewa ba wanda ya isa Allah ya sa shi aljanna saboda aikinsa. Kuma manzo Allah ya fi kowa aikin alkhairi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, hadda kai? Ya ce, hadda ni, sai dai idan Allah ya rurrufe da rahmarsa. Illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai idan Allah ya rufe da rahmarsa. So ana son kai aikin na alkhairi, amma kuma aljannar sai da rahmar Allah ake shiganta. Ba mai isayinta, ba mai isayinta. Duk abin da kai na kaɗan ne saboda abin da Allah ya tattala na jin daɗi da mulki da rayuwa wadda ba ta ƙarewa, babu ciwo a cikinta, ba baƙin ciki, ba hasada, ba maƙiyi, ba ƙiyayya, ba wani tsole maka ido, babu shi, no envy. Dukiyarka da Allah zai baka a aljanna, Allah zai ba mu, bari ce dukiyarmu da Allah zai ba mu aljanna da gidan za mu shiga aljanna ya ishe mu mulki. Ishe mulki. Saboda haka ba mai ba da wannan sai Allah. Sallah ka ba ta iya ba da wannan, azuminka bai iya badawa, ladar azuminka, ladar ajinka, ladar zakarka, ladar kyautarka, ladar zumuncinka. A wannan duk aikin alkhairi ne, amma ba su isa ba. Amma dai ka zo da wani aiki na alkhairi wanda kai saboda Allah, to Allah sai ya samu cikin rahamarsa mu shiga aljanna. Allah ka samu aljanna da rahamarka. To malaman nan suna yin wannan don su ci dukiyar mutane, la yashtaru bi thamanan qalila, don su ci dukiyar mutane. Allah ya ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim. Na farko dai Allah ya tsine musu saboda abin da suka rubuta suka ce Allah ne ya sauka musu. Wa wailul lahum mimma yaksubun, kuma Allah ya tsine ma abin da suka samu na dukiyar. A cikin musulmi akwai masu yin wannan, a cikin sauran addinai akwai masu yin wannan, sai dai cikin musulmi ba su da yawa. Ni dai ban san wani liman ba a duniyan nan gaba ɗaya wanda yake da jirgin sama, saboda shi liman ne an sai mai jirgin sama, kowa sai jirgin sama saboda irin zakar da ake bayarwa a masallacin. Ban san guda ɗaya ba a duk duniya, ban sani ba. Amma na san waɗansu addinai wanda yake da yawa daga cikin limamansu suna da jiragen sama da manyan motoci na alfarma. Kai, a nan Abuja ban san wani malami ba da yake da sabon mota, wani liman mai sabon mota babu shi. Duk an ce limamai su zo, ba wanda ke da 2025 model, babu shi. Za amma akwai masu 2008, 2010, 2014 model, duk tsofaffin motoci ake da su. Duk limaman nan gaba ba wanda ke da sabon mota, babu. Kai, ko limamin Makka, Sudais shine shugaban limaman na Makka, bai da jirgin sama nashi, bai da shi. Kuma matsamani ya sai mota ba bara, balle bana.
Don haka malamai da yawa suna limanci ne na addinai daban-daban don su tara dukiya daga hannun mabiyansu. Shi yasa ba su gaya musu gaskiya sai abin da suke so. In ka shiga cikin waɗansu masallatan nasu, wajen ibada da su zaga masu kuɗi ne a gaba, talakawa a baya. In kana kawowa da kullum, to kai ne kana gaba, kana kan cushion da filo, kana gaba. Duk abin da kai daidai ne, duk abin da kai na samun kuɗi na ka kawo daidai ne. To Allah ce Allah ya tsire musu albarka da duk abin da aka samu na zalunci wajen ƙarya ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Da Allah ya saukar da wannan aya a Madina, kuma Yahudawa suka ji wannan magana da malamansu, suka tabbatar da wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, ƙarya suke yi, kuma suna yin saboda abin duniya, kuma sun san Allah zai saka su a cikin wuta. Sai suka ce, wa qalu, sai suka ce, lan tamassana nar illa ayyamun ma'dudat. Ai to ko an shiga wutan ma ai ba za a daɗe ba, ba za a ji ba ciki ba. Ɗan kwanaki ne kawai za a yi, kwana 7 ne kawai za a yi ko kwana 6, shikenan za mu iya jurewa abin azabar Allah da zai mu zai. Allah ce ba wanda zai iya jure azabar wuta. Fama asbarahum ala nar. Ba wanda zai iya jure azabar wuta ta saƙon guda, babu shi, babu. To qul, sai ce to Allah suka ce to sai Allah sai ce musu, qul, aka ce musu, attakhastum inda Allah ahada. Manzo Allah ga musu suna da alƙawari daga Allah cewa za su shiga cikin wuta na 'yan kwanaki ne kawai su fita, kuma su fita. Domin in Allah ya alƙawari ba ya canzawa. Falan yukhlifa Allah ahada. Allah bai canza alƙawarinsa idan ya alƙawari. Allah bai canza alƙawari. Allah ba irin mu ba ne mai alƙawari 10 da safe mu karya da yamma, mai alƙawari da yamma mu safe mu karya, mai alƙawari da azhar da al'asar mu karya, mai alƙawari ba yanzu bayan awa 1 mu karya. Ba haka ba ne. Kai mu zo ma da ƙarya, mai alƙawarin ƙarya cewa za mu muku abu kaza kuma mu karya mu ƙi muku. Kamar shugabanninmu a Najeriya, lokacin da suke neman campaign, suke neman ƙuri'an mu, sun mana alƙawarin daɗi, sun mana alƙawarin zuma, sun mana alƙawarin famfo na fura da famfo na zuma. To ba ruwan ma gaba ɗaya, balle zuma, balle furas, ba ma ruwan sha gaba ɗaya, ba ruwan sha, ba wuta, ba ruwa. Ba ma wannan ba ne abin damuwa, ba aminci. Kana so ka tafi Kaduna, sai ka yi addu'a, ka yi ƙiyamun laili, ka yi alƙunut, sannan ka kama hanya Kaduna, kana karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi har ka isa. Balle za ka tafi Zamfara, za ka je Gusau, da ka wuce Zaria shi kenan magana ta ƙare. Sai addu'a, a karanta wannan aya a sake, a karanta wancan hadisi a sake, a karanta wannan, a yi addu'a, ko a yi waya minti guda, ga mu muna waje kaza, ko wani abu zai faru, ku mana addu'a da Allah kaza, haka za a yi ta yi. To ba aminci, ba abinci. Ga abinci nan ya yi araha a kasuwa, ma ba kuɗin saye, sai bai yi araha ba, ba araha. Duk abin da baka iya saye tsada gare shi. Mu talakawa a wurinmu abinci bai araha ba, ba ma abincin don ba mu da kuɗin saye. Amma duk wani romo na democracy an ce mana za mu sha shi, to ko ƙashin ba mu gani ba, balle maka tsoka, balle maka romo. To wannan alƙawari ne. Idan Allah ya alƙawarin abu, to Allah ba ya saɓawa. To Allah bai alƙawari ba, amma ɗan adam zai alƙawari kuma ya saɓa. Allah ba ya saɓa alƙawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko dai kawai dai kuna ƙarya ne ku faɗi abin da Allah bai faɗa ba. Har akwai a siyasa akwai wani political promises, akwai white lies. Ƙarya ce amma farar ƙarya ce. Duk ƙarya iri guda ne, iri guda ne. Za mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Muna fatar abin da muka faɗa Allah daidai, Allah Ubangiji ba mu lada baki ɗayan mu. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Sannan wanda ya ji mun yi kuskure, da Allah ya faɗa mana, sai mu gyara a karatun gaba. Dukan mu koyo muke yi, dukan mu koyo muke yi, muna ƙoƙarin mu san gaskiya. Saboda haka muna cikin tawali'u mu koya a wajen wanda ya fi mu sani. Allah ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da dukkan musulmi tun daga farkon zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu. Waɗanda ba su da lafiya suna kwanciya asibitoci daban-daban, ko suna gidajensu, ko kuma suna gararan ba saboda rashin gata a bayan ƙasa, Allah ka ba su lafiya. Mu da muka ji muna da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, kuma ka samu bauta maka da wannan lafiya. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu baiwa da shiriya, ka ƙwato mana su a hannun miyagun mutane. Allah ka tsare ‘ya'yanmu daga shaye-shaye da yawace-yawace, maza da mata. Allah ka kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa, yadda za mu yi tafiya cikin dare ko da safe ko da yamma cikin aminci. Allah, duk mai son wargaza wannan ƙasar tamu, Allah ka wargaza shi. Ba za mu ce Allah ya shirye shi ba, Allah ya wargaza shi. Don da ba ƙasar nan da ba zai je inda yake ba yanzu. To duk wanda ke neman ma wannan ƙasa masifa da bala'i, to Allah Ubangiji ka mai da wannan masifa da bala'i a kansa, ko su wane ne. Allah Ubangiji ka damar da arzikin ma wannan ƙasa, ka yi ma wannan ƙasa tamu albarka, ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu amana, masu adalci. Allah ka shirye mu gaba ɗaya akan tafarkinka na gaskiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malai mana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك.